Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashi alkiyama. Ya uwa musulmi, hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Muslim, hadisin Abdurrahman ibn Shumasa al-Mahri, ɗaya ne daga cikin mutanen Masar wanda ya zo garin Madina yana nufin zai tambayi na Aisha radiyallahu ta'ala anha tambaya akan wani abu. Da ya je wajenta sai take tambaye shi daga ina yake, daga wani gari yake. Sai ya ce da ita daga garin Masar yake. Sai take tambaye shi yaya, wani hali shugaban da yake jagorancin ku, wato yake jagorancin rundunar musulmi, yaya kuke tare da shi a Masar? Sai ya ce da ita ma naqamna alaihi shay'an, ba wani abu da muka gani tare da shi wanda muke jin haushinsa a kansa, wato baya mana wani abin da yake bata mana rai. Ɗayanmu da dabbarsa za ta mutu, raƙuminsa zai mutu, zai kawo wani ya bashi, ko bawansa zai mutu, zai kawo wani bawan ya masa kyauta da shi, ko ya buƙaci abin da zai ci shi da iyalansa sai ya ɗauka ya bashi. Wato ya faɗi irin adalcin da yake musu da irin alherin da suke gani a ƙarƙashin shugabancinsa. Sai na Aisha ta ce, wallahi abin da ya yi wa ɗan uwana Muhammad ibn Abi Bakr ba zai hana ni in faɗi abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, yana faɗa a ɗakin nan nawa. Wato shi wannan shugaba da take tambaya a kansa shine Muawiya ibn Hudayj, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi. Wannan shugaba yana daga cikin waɗanda da hannunsu aka kashe ɗan uwanta Muhammad ibn Abi Bakr a cikin yaƙi na fitina na rigima, saboda shi Muhammad ibn Abi Bakr yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa Sayyidina Usman tawaye. Saboda haka a lokacin Sayyidina Muawiya da ya tura runduna zuwa Masar, shi kuma Muhammad ibn Abi Bakr yana cikin 'yan tawayen Masar. Faɗa ya kaure, yaƙi ya kaure daga rundunar da shi Muawiya ya tura ƙarƙashin jagoranci shi wannan da Aisha take tambaya a kansa. Faɗa ya kaure, aka yi nasara akan waccan rundunar ta 'yan tawaye wanda shi Muhammad ɗan Abubakar ɗan uwan na Aisha yake ciki. Saboda haka a cikin wannan rigima aka kashe shi. Sai take cewa abin da yayi na kashe min ɗan uwana Muhammad ɗan Abubakar ba zai hana in faɗi abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, yana faɗa a ɗakin nan nawa. Sai ta ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya Allah, yana addu'a, yana cewa ya Allah, duk wanda ya karɓi wani shugabanci daga koya yake, kowane irin shugabanci na al'ummata, sannan sai ya tsananta musu, Annabi ya ce ya Allah ka tsananta masa. Sannan ya ce duk wani wanda ya karɓi wani shugabanci koyaya yake na wani abu na al'ummata, sannan ya sassauta musu, ya Allah ka sassauta masa. A nan da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ambaci wannan hadisi yayin da ta ji irin alherin wancan shugaba, duk da cewa ga abin da ya faru tsakaninsa da ɗan uwanta Muhammad ibn Abi Bakr. Wannan bai hana ta ta faɗi abin da ta sani na falalarsa ba, bai hana ta ta faɗi adalcin da ta sani ba. Ya kashe mata ɗan uwa, amma kuma gashi yanzu ana faɗar irin adalcin da yake yi wajen shugabancinsa. Mutum ne mai tausayawa, mutum ne mai taimakawa, mutum ne da baya son ya ga waɗanda suke ƙarƙashinsa suna cikin wahala. Saboda haka ta ce to abin da ya yi wa ɗan uwana ba zai hana in faɗi abin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Ta kawo wannan hadisin. Allah ya annabi ya yi addu'a, ya roƙi Allah duk wani wanda Allah ya bashi wani abu na shugabanci sannan ya tsananta ma waɗanda suke ƙarƙashinsa, annabi ya ce ya Allah shi ma ka tsananta masa. Wanda ya karɓi wani abu na shugabanci ya tausaya ma waɗanda ke ƙarƙashinsa, ya Allah ka tausaya masa. Wannan hadisi na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ɗaya ne daga cikin hadisai da dama na annabi sallallahu alaihi wasallama Da suke nuna mana haɗarin shugabanci ko mun ƙanƙantarsa. Haɗarin shugabanci ko mun ƙanƙantarsa babban al'amari ne, ba abu ne da mutum zai ɗauke shi da wasa ba, ko ya ɗauke shi wani wasanni ne na duniya ko wani garaɓasa ce da moriya ta nan duniya kaɗai. Wani nauyi ne mai girman gaske, haɗari ne ke ƙunshi a cikinsa mai girman gaske. Annabi ya ce duk wani wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata, wato ya karɓi wani shugabanci, a nan kowane irin shugabanci ya shiga ciki, da babba da ƙarami, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, shugaban abin nan, ciyaman na local government, kansila, har zuwa shugaban makaranta, shugaban wata ma'aikata, ma'aikata ce ta farar hula ko ma'aikata ce ta jami'an tsaro, kai har zuwa mutum akan a cikin iyalansa, da ainihin mai gida a ƙarƙashin masu masa hidima, ga kasan kan masu masa hidima, da kuma duk wani wanda yake da shugabanci ko mun ƙanƙantarsa, yana cikin wannan hadisi. Annabi cewa man waliya min amri ummati shay'an shay'an, na kira ce fi siyaqi shart, tana nuna kowane irin abu ne, da ƙarami da babba. Matuƙar dai wannan abin shugabanci ne, a ƙarƙashin ka akwai waɗanda suke jiran su ga adalci ta wajenka, suke jiran su ga ka kyautata musu. Annabi ya ce in ka kyautata musu, ka sausaya musu, Allah ya tausaya maka. In ka tsananta musu, annabi ya yi addu'a cewa Allah ka tsananta masa. Ashe kaga al'amarin shugabanci ba ƙanƙanin al'amari ba ne, ba abu ne abin wasa ba, nauyi ne mai girman gaske, amana ce ta gasken gaske da Allah subhanahu wata'ala yake ɗora wa bawansa, yake jarrabar wanda ya ga dama daga cikin bayansa da ita, kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye shi a kanta. Ya riƙe amanar da Allah ya bashi ko ya ci amana? Ya riƙe amanar Allah da manzansa da muminai ko ya ci amanar Allah da manzansa da muminai? Allah sai ya tambaye shi. Man waliya min amri ummati shay'an, ummati zai iya wa ana nufin muminai, zai iya wa kuma ana nufin duka al'umma. Saboda shugabanci, idan aka ce kai shugaba ne, to duk wani wanda yake ƙarƙashin ka, musulmi ne ko ba musulmi ba, wajibi ne kai masa adalci. Ba a ce za ka yi adalci ga waɗanda suke bin addinin ka kadai ba, kowa da yake ƙarƙashin shugabancinka sai ka yi masa adalci, sai ka ba shi haƙƙinsa, sai ka tausaya masa. Shi yasa annabi ya ce shay'an, kowane irin shugabanci. Ce to in ka tsananta, annabi ya yi addu'a ya ce Allah ka tsananta masa. Addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallama ba a bar yarwa ba ce. Idan annabi ya yi addu'a, Allah karɓa yake, kuma ya karɓi wannan addu'ar. Shi yasa malamai suke cewa ka duba ka ga a tsawon tarihi, duk wani wanda ya karɓi shugabanci kuma ya tsananta ma waɗanda suke ƙarƙashinsa, ka duba ƙarshensa ka ga ya ƙare a rayuwarsa. In ya yi tsawon rai, za ka ga cewa ya yi wani irin ƙarshe wanda zai kasance izina ne ga 'yan baya. Idan kuma Allah ya gaggauta karɓar ransa, yana cikin sha'aninsa, yana cikin sheƙayarsa, to kuma can zai je jira azabar Allah. Shi yasa hadisin Ma'qil ibn Yasar da Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Al-Hasan al-Basri ya ce wata rana muna wajen sahabin Annabi Ma'qil ibn Yasar al-Muzani, sai ga ɗaya daga cikin shugabanni ko kuma shugaba kamar gwamna ne a Basra, ana ce da shi Ubaidillah Ibn Ziyad. Gwamna ne wanda a zamanin shugabancinsa ya yi zalunci ba kaɗan ba, ya zubar da jinin mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba. Sai gashi ya ji labarin wannan sahabin bashi da lafiya, sai ya zo duba shi. Da ya zo duba shi, sai wannan sahabin ya ce, zan gaya maka hadisin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba dan ina cikin wannan yanayin ba da ba zan gaya maka shi ba. A nan malamai suka ce yana ishara ne zuwa ga zaluncinsa, wato ba dan yanzu yana kan shimfiɗar mutuwa ba, ya san mutuwa zai yi, da ya san in ya gaya masa wannan hadisin ƙarshe shi ma zai sa a kashe shi. Shi to amma yanzu shi tashi ta zo ƙarshe, ko ya bar shi da rai ko ya kashe shi, daman mutuwa zai yi.
Ya ce to na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani bawa da Allah zai ba shi shugabancin wasu daga cikin bayansa. Bawa ne Allah zai ba shi shugabancin wasu daga cikin talakawansa, ya mutu ranar da zai mutu yana mai zaluntar su, face Allah ya haramta masa aljanna. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min muslimin yali shay'an min umuri almuslimin thumma la yansahu wa la yajhadu lahum illa lam yadkhul aljanna. Babu wani da Allah zai bashi shugabancin wasu daga cikin musulmi sannan ya zanto bai yi wani ƙoƙari ba, bai yi aikin nasiha a cikinsu ba, Annabi ya ce face bai shiga aljanna ba. A wata ruwayar Annabi ya ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba, tare da cewa ƙanshin aljanna ana jiyo shi daga tafiyar shekara 70,000, kamar yadda ya zo a ruwayar Tabarani. Ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, matuƙar kana wato shugabantan al'umma sannan baka tausaya musu, kana tsananta musu, kana tsananta musu ta hanyar wasu dokoki, ta hanyar wasu tsare-tsare, ta hanyar wasu daga cikin ma'aikatanka ko kuma jami'anka, kana yin abin da zai zama ya gallaza wa rayuwar waɗanda suke ƙasa da kai. To wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi maka. Duk sanda zai zanto a shugabancinka abin da kake ƙoƙari ka fito da shi shine abin da talaka zai yi ihu, talaka zai ce wayyo Allah, talaka zai ce a taimaka min, ina cikin mawuyacin hali, ina cikin matsuwa. Wannan shine abin da kai kake so kai a ƙarƙashin mulkinka. To wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maka. Annabi ya ce wanda kuma Allah ya bashi mulki ya riƙa ƙoƙarin yayi abin da zai tausaya wa na ƙasa da shi, Annabi ya ce to Allah ka tausaya masa. Saboda haka tsananta wa bayi, tsananta wa talaka, tsananta wa waɗanda ake shugabanta, fito da ƙudurai iri-iri da dokoki da wasu siyasoshi na zamantakewa ko na shugabanci ko na tattalin arziki waɗanda za su zanto akwai ƙuntatawa ga waɗanda suke ƙasa da kai, za su yi kuka. To wannan abu ne mai haɗarin gaske, abu ne mai haɗarin gaske wanda yakan zama sanadiyar bawa ya rasa samun gidan aljanna, ba ma zai jiyo ƙanshin aljanna ba. Saboda haka haɗari ne babba. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Abu Sirmat al-Ansari wanda Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito da Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya cutar kowane ne zai cutar da waɗanda suke ƙasa da shi, shi ma Allah sai ya cutar da shi. Duk wanda zai tsananta ma wasu, shi ma sai Allah ya tsananta masa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Man darra darra Allah bih wa man shaqqa shaqqa Allah alaihi. Wanda duk zai cutar da na ƙasa da shi saboda ya fi ƙarfinsa, saboda yana da mulki, saboda yana da jami'an tsaro, zai cutar da na ƙasa da shi, to sai Allah ya cutar da shi shi ba. Aljaza'u min jinsil amal. Duk wanda yayi irin aikin da yayi jaza'an wifaqa, sakamako zai gani daidai irin aikinsa. Man ya'mal su'an, Allah ce man ya'mal su'an yujza bihi. Wanda duk yayi mummunan aiki da irinsa za a saka masa. In ya kyautata kuma zai ga sakamakon kyautatawarsa. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Saboda haka 'yan uwa, shugabanci ba wani abu ba ne da mutum zai alfahari da shi, abu ne wanda yake nauyi ne mai girman gaske, amana ce. Amana ce da Allah zai tambayi mutum a kanta. Idan ya kiyaye amanar nan ya sauka lafiya, idan kuma ya ci amana to amana za ta ci shi. In ya ci amanar Allah da manzansa da muminai, to Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ya ja kunne tun a nan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne a nan, ya kirawo shugabanci da cewa ni'matul murdi'a wa bi'satil fatima. A yayin da kake cikin daula kana jin daɗin ta, kamar yaro ne lokacin da ake shayar da mamansa take shayar da shi, yana jin daɗi, da yayi kuka ta kamo shi ta bashi nono, saboda haka kullun cikin daɗi yake. To wa bi'satil fatima, ranar da shugabanci zai yaye ka, tar da wannan yayin da zaka gani, ranar da zai watsi da kai, ranar da sakamakon abin da ka shuka zai ta bin ka. To a nan shugabanci ya yaye ka bayan ka gama tsotsar madarar lagwadarsa, a yanzu kuma za ka zo ka sha ka gwagwayi kwakwar abin da ka shuka. Don haka duk wannan abin da mutane suke yi na kokawa da rigima akan shugabanci, ba su san hatsarin abin da suke tunkara ba. Suna ganin wani abu ne tariyar tatsa ce kawai, ba sa tunanin nauyin da yake ciki, babu wanda yake tunanin abin da zai tunkara na mas'uliya. A'a, shi abin da yake tunani lagwadar da zai samu a ƙarƙashinsa, wanda kuma ranar da Ubangiji zai tare ka ya tambaye ka akan kowane mutum ɗaya da yake ƙarƙashin shugabancinka, ya ka gudanar da shugabancin nan naka a kansa, ka masa adalci, ka tausaya masa, ka yaye masa damuwarsa, ka saurari bukatunsa. Ranar da za a tambaye mutum akan irin wannan game da kowane ɗaya da yake ƙarƙashinsa, ta yaya zai kuɓuta a cikin wannan zamani namu? Ta ina zai kuɓuta? Ko mutum ɗaya, biyu, uku da suke ƙarƙashinka, iyalanka kaɗai ma da suke ƙarƙashinka, da su za a tsaya a yi maka tambayar keke da keke akan kowane ɗaya, ta yaya kake jin za ka kuɓuta? Ballantana kuma a ce al'umma da take ƙarƙashinka ta ƙasa guda ko ta jiha guda ko ta local government guda. Babu shakka al'amarin yana da girman gaske. Da sun san haɗarin da suke tunkara, to da wannan wawasan da kokawar da ba su yi shi ba. To amma ina, ba su san me suke tunkara ba, ba san haɗarin da yake cikin abin ba. Kawai suna gano lagwadar da take ciki da roman da yake ciki, game da suke cewa roman dimokuraɗiyya, su kaɗai suke shan roman, amma talaka wahala yake sha. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki cikin lamuranmu. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana damuwarmu, kashe-kashe da sace-sace da zubar da jini da ake ta yi a ƙasar nan, Ubangiji ya kawo mana ƙarshensa. Waɗanda kuma suke waɗannan al'amura, Allah subhanahu wata'ala ga ka ga su, Allah ka yi mana maganinsu. Waɗanda suke na zahiri da na ɓoye, Ubangiji ka san su, Ubangiji ka ɗauki matakin da ya dace a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ya ba mu shugabanni masu gaskiya, masu adalci, masu riƙon amana. Allah subhanahu wata'ala ya shiga tsakaninmu da duk wani mugu. Allah ka kare mu da duk wani mugu. Allah ka kare mu daga duk wani mugu, duk wanda yake nufin mu da sharri, yake nufin ƙasar addinin mu da ƙasar mu da zaman lafiyar mu. Allah subhanahu wata'ala ka iya mana. Allah ga ka gashi, Ubangiji subhanahu wata'ala ka iya mana. Allah subhanahu wata'ala ka iya mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.